Barkatu masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, safiyar ku ta yi albarka insha Allahu da kuma dukkanin sauran lokutan ku. Kuna tare da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa da yake zuwa muku daga nan talabijin ɗin a New Africa da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan, tare da abokin aiki kuma ɗan uwa
Idris Hassan Tahir. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda a zangon farko na wannan shirin za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, ko kuma in ce Uwar Jiki. Daga nan zango na biyu kuma za mu kawo muku shirin zamantakewa. Ku kasance da gidan tashar New Africa TV.
Muna
Babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa jiki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai fushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin sallah.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a yin armi.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a wa araba.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga mota.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a shiga jirgi.
Sai da lahiya uwar jiki.
Ba a hawan fanda.
Sai da lahiya uwar jiki.
Kai ba a
Komai sai da lahiya uwar jiki. In gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai fushi da ke.
A don saboda bidan lafiya
maza ka shan wuya, waɗansu na Sakkwato don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun Nijar.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Legas.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Kaduna.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun yi Kano.
Don saboda kwal na magani. Na taho in gaishe ki lahiya uwa jiki. Babu mai fushi da ke.
Wanda lafiya.
Tabbas lallai lafiya uwar jiki, kamar yadda muka gani kuma muke ji muke gani a duniya gaba ɗaya cewa lafiya dole sai da ita ake yin komai. Don mu tattauna akan lafiya da abin da ya danganci lafiya da ma cututtuka da ma maganinsu, shine muka gayyato ɗungurgun likita kuma a ɗaliba a nan ƙasar Sudan wacce take karatun harkar jinya a jami'ar Razi, a Malama Dr. Aisha Suleiman. Dr. Aisha, muna miki barka da zuwa wannan fili namu karo na biyu.
Barkanmu.
To kamar yadda aka ɗauko bayani wancan mako, ko kuma in ce wancan zama da ya gabata, an tattauna akan wasu abubuwa da suke samun yaro tun yana ƙarami, waɗansu su taimaka wajen sheƙawarsa lahira cikin sauƙi, wasu kuma su bashi amma ya ɗan samu nakasa. To a yau ma muna so za a ƙara ci gaba da gwaje kwanji da kuma baje ilimi akan wannan sashin.
Lallai Malam Awwal, ka ɗauko bayani kuma kamar yadda ka faɗa, ta ɗauko mana bayanin satin da ya wuce abin da yake kawo a illa ga wato girman yaro da kuma shi lafiyar yaro. Yau kuma za mu tattauna ne akan wato gudawa, ko in ce dariya. Likita, menene dariya ko in ce gudawa? Me yake kawo gudawa musamman ga yara ƙanana?
Assalamu alaikum rahmatullahi, masu kallo barkanmu da warhaka. Gudawa ko kuma dariya, kamar yadda kuka faɗa, idan normally yaro a ce yana yin ko kashi sau biyu, sau uku haka a rana, Lafiyayye haka.
Lafiyayye kenan.
So a lokacin da aka samu ya fi yanayin yadda yake kashin ya fi haka, kuma content abin da shi kashin yake wannan yana irin kamar ruwa-ruwa haka nan, ba dai ya guje Ma normal yadda yake, to lokacin ake cewa yaro yana gudawa.
Da ɗan tauri ba. To yanzu misali yaro, me yake jawo gudawar misali a tattare da yaro?
To shi gudawa dai yana daga cikin abin da yake Shafan yara a ko'ina. Kowane yaro ko ma wani yaro ne a rayuwar shi da ya taɓa yin gudawa, maybe ko sau ɗaya ko sau biyu dai, ya zama irin kamar ruwan dare ko ina, kowane yaro. To mafi aksarin abin da yake jawo gudawa a yara, akwai wani virus ɗin da ake ce masa rotavirus. To yana daga cikin manya-manya abubuwan da ke jawo gudawa ma yara. Sannan kuma akwai idan yaro yana ci fiye da yadda ya kamata ya ci, irin idan yaro ya ƙoshi amma still sai ya yi ta cin abinci, ya ta cin abinci, wannan ma yana sa ya gudawa. Ko kuma idan aka bar yaro ba a bashi abinci ba, bai samu abinci ba, to shi ma wannan yana sa gudawa. Ko kuma idan abincin yaro bai karɓe shi ba, shi ma yana sa yaro ya ta gudawa.
Wato kenan idan na fahimta, canjin abinci da ake yi wa wasu yaran, misali yau an saba bashi kamu ko abin da ya kama da haka, kawai sai a canja shi a ringa bashi wani abincin na daban, shi ma yakan sa ya shiga cikin larurar gudawa kenan.
Eh, shi ma yana sa.
Malam Awal, ta ambato wato a cikin bayani da ta ce akwai virus ɗin da yake kawo shi gudawa, kin ce rotavirus. Shi wannan virus daga ina ake samun virus ɗin? Daga abinci ake samo shi ko kuma dai daga kayan ɗanye? Daga ina ake samun virus ɗin?
Shi virus ɗin zaka ga ya fi samun irin yara wanda suka wuce wata 6.
Wata 6.
Saboda ka san lokacin wata 6 ne aka fara ba ma yaro abinci.
Eh, ƙwarai.
So a lokacin da aka fara ba ma yaro abinci, shi virus ɗin an fi samun shi ne a abincin da already ya yi contaminating da wannan virus ɗin.
Ya gurɓata kenan.
Yawa, to idan yaron ya ci wannan abincin sai kaga yana ta gudawa, yana ta gudawa. Amma idan ya ci bai irin ya samu gudawa yanzu da wannan, next time ɗin da ya zo ya ci abinci, ya ƙara cin abinci mai wannan virus ɗin, shi jikin shi zai samu kaman kariya daga wannan virus ɗin, so shi gudawan da zai ƙara samu ba zai kai na farko ba.
Ki ce da yanzu misali a shi irin wannan virus ɗin, ko kuma mu ce ƙwayar cutar, takan iya zama kariya ga irin ta wata za ta zo nan gaba kenan.
Eh.
To lallai in dai haka ne, idan yaro ya kamu da gudawa sai a ƙyale shi kenan, ba sai an kai shi asibiti ba.
Gaskiya.
Eh to, kamar yanzu shi wannan virus in ya kama yaro zaka ga yaro yana gudawa, amma karkari dai baya wuce sati ɗaya. So ko da a ce ba a kai yaro asibiti ba, ana iya managing gudawan a gida, saboda yawanci dai zaka gani irin kwana 7 hakan nan zaka ga ya tsaya kafin nan. Yawanci dai abin da ake za a ba ma saboda bushewar jiki, ka san shi gudawa ruwan jiki duka yana Yawa, to sai a ba ma yaro kamar ORS hakan nan ya ringa sha hakan nan.
Yana karewa. Irin ruwan gishiri da
kenan.
Yawa.
Siga.
Yawa, shi za a ringa bashi saboda ya ringa wannan ɗin ruwan jikin shi. Sai kuma abinci, za a ringa yawan bashi abinci, kuma za a ci gaba da shayar da shi.
To dakta, kin ce wato gudawa dai cuta ne mai hatsarin gaske, malam Awwal, wanda ya kamar yadda ta faɗa cewa yana wato
Kwarai kuwa. tsotse ruwan jiki, kaga inda ruwa zai ƙare an samu matsala.
An samu matsala.
Kwarai kuwa.
To wani ɗauki na gaggawa za a kai wa yaro idan ya kamu da ita cutar, wato idan ya kamu da gudawa misali?
Shi dai gudawa, daga an ga yaro ya fara gudawa, abin da za a fi ba mu muhimmanci shine kamar da na ce maka, shi bushewar jiki, saboda shi ne farko kuma shi ne zai samar ma yaro illa sosai nan gaba. So abu na farko shine wannan ORS ɗin yana taimakawa sosai, kuma ana iya ba ma yaro a kowane irin shekara, kuma ko me irin shi dai bai da wani illa akan yaro. So ana ba ma yaro daga an ga ya fara gudawa, ya fara wannan ɗin, sai a ringa bashi, ana yawan bashi, kuma ana bashi abinci, ana yawan bashi abinci. So zaka ga nan da irin aka fara dai wannan treatment ɗin, kwana 3 zuwa kwana 5, idan still yaron bai gudawan bai tsaya ba, to lalle a kai shi asibiti.
ba, Na'am. To yanzu misali kin ga a kamar iyayenmu mata na karkara za su ce, to wannan ORS ɗin da kika faɗa da turanci, shi yaya za a same shi? Babu yadda za a wata 'yan dabaru haka dai na mata haka na cikin gida su ɗan ko su haɗa gishiri da sigan ya ɗan tashi wani magani?
Eh to, ana iya haɗawa a gida. Yadda ake kuma haɗa shi a gida shine za a samu shuga kamar irin cokali guda cokali 6.
Ake
Na'am, siga dai kenan. namu na shayi da abin.
Siga, eh, normal siga. Eh, sai a samu gishiri shi ma kamar rabin cokali haka.
Shi ma dai namu na miya dai normal.
Yawa, normal gishiri. Sai a samu ruwa, ruwa mai kyau mai tsafta, ko wanda aka tafasa hakan nan, sai a samu kamar kofi 5 hakan nan, 1 lita kenan, sai a haɗa.
To idan ya huce sai a ringa ba ma yaro. Kawai dai a tabbatar shi container da kuma komai da za a yi amfani gurin haɗa shi mai tsafta ne.
Eh, dama likitoci akwai magana tsafta sosai da sosai.
Tsafta ƙwarai da gaske ƙwarai.
A to yanzu idan aka yi wannan a shi namu na gargajiya, wato na gida, in Allah da ana tunanin zai yi aiki kamar yadda na baturen zai yi kenan.
Eh. Insha Allahu zai yi aiki.
To masha Allah.
To Malam Awal, bari in ɗauke ka, ka yi tambaya akan wato yadda za a haɗa shi ORS ko in ce ruwan gishiri da suga a gargajiyance.
Ruwan gishiri da siga. Eh. Na'am.
To wannan ya kai mu ga wata tambaya kuma, akwai nau'ukan abinci da ya kamata a baiwa yaro da ya kamu da gudawa, ko kuma dai ana iya bashi duk wani abinci misali? Kuma in za a iya bashi, wanne ya fi kamata a fara bashi in son samu ne?
Eh, to yaron da ya fi ya wannan da gudawa, idan kamar yaro ne irin kafin bai kai shekara 2 ba, abin da za a ringa bashi, za a ringa ci gaba da shayar da shi saboda yana da matuƙar amfani a jikin shi. Don kuma abinci kamar irin su shinkafa, su
Eh.
Wake?
potatoes, me sunan shi?
A dankali kenan.
Dankali.
Eh to.
Irin su dankali hakan nan.
Dankalin gida ko na turawa? Bari mu ji saboda.
Kowanne ma zai duk wanda dai aka samu hakan nan.
Okay.
Eh.
To sai kuma fruits ma suna taimakawa.
Wato kayan marmari kenan,
Su ne kayan marmari kenan, kayan
Eh,
ganye.
itatuwa da muke ci a gida.
eh, kayan marmari ya fi cancanta a ba da as a fruit hakan nan ko a ɗan masa juice dai natural dai na gida, amma bai kar a ringa bashi irin juice ɗin nan ka san irin.
Eh. Na wanda ake sawa sinadari na kai ya lalace da sauran.
Yauwa, yauwa, yauwa ƙwarai.
Irin dai namu dai na dauri haka dai a ɗan matse lemu, a ɗan matse ayaba waye haka.
Yauwa, eh, eh haka.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sai irin su bread shi ma haka yana da kyau yaro ya ci.
Biredi kenan, biredi ina.
Eh.
Mhm.
To masu sauraro da kallon tashar New Africa TV, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan tashar New Africa TV, kuma kun ji yadda ya kamata wato a kai ɗauki ga yaro da ya kamu da wato cutar gudawa ko dariya. Muna fatan ne kuna bibiyan mu. To likita, wani lokaci za mu tarar da cewa ba wato gudawar kaɗai ba ce ba, za ga akwai hadda amai. Shin menene yake kawo wato gudawa kuma amai da gudawa misali?
To shi dai amai da gudawa abubuwa da yawa suna kawo shi.
Mm.
Na'am.
Mm.
Wani lokacin za ka gani matsalan ma ba daga ko a ce abin da yaro ya ci ba, matsalan wani cuta ne a jikin yaro.
Mm. Wata cuta ce.
Mhm.
Yawanci cuta za ka gani idan mutum ya kamu da cuta za ka gani daga irin ya fara zazzaɓi hakan nan sai kuma amai da gudawa,
Mm. Zafin jiki da sauransu.
Eh.
yawa zafin jiki da amai.
Mm.
Kuma yawanci irin infection hakan nan wanda suke shiga jikin mutum haka, yawanci za ka ga suna zuwa da amai da gudawa.
Eh. Na'am.
Mm.
So lokacin da idan yaro ya fara amai da gudawa irin a gida ya wuce kwana 3, kwana 4, lalle a kai shi asibiti a je a masa eh.
Mm. Awo kenan.
Yawo kenan.
Saboda zai iya yiwuwa a wata cutar ce ta fara nuna kanta kafin a ta
Mm.
Eh.
fito kenan. Na'am. To yanzu misali idan muna so mu kare kanmu da kamuwa da irin wannan amai da gudawar, ko kuma uwar gida tana gida tana ƙoƙarin yaya za ta kula da lafiyar ɗanta, yaya za ta bi, wane hanyoyi za ta bi wajen kare yaranta daga kamuwa da irin waɗannan cutukan na amai da gudawa?
Mm. Mm.
To ya farko dai kamar yadda na faɗa ɗazu, tsafta yana daga cikin abin da yake irin babban kariya dai hakan nan.
Mm.
Na'am.
Akwai tsafta, ya kamata a ce mutum duk abincin da yaro zai ci ko kuma inda yaro zai zauna ya ci abinci.
Mm.
Saboda ka san wasu yaran za su zauna guri su ci abinci za su zubar, wasu ma sun fi son na ƙasa su ci na ƙasa.
Eh ƙwarai.
To sai a tsaftace gurin da ko da a ce ya ɗau na ƙasan ya ci ba zai zama masa wani illa ba.
Eh. Ba matsala. Mm.
Shi kuma abinci, kwanon da za a sa abinci da kuma ruwan sha, shi ma lalle a ringa tsaftace ruwa, a ringa idan ba za a samu na ko kanti ba haka nan
Mm.
Mm.
a ringa tafasa ruwa haka sai a bar shi yayi sanyi kafin a sha. Sai kuma kamar ɗazu da na ce rotavirus yana causing, to akwai rigakafin da ake ma yara yanzu na shi rotavirus ɗin.
Mm.
So za ka ga idan aka musu wannan rigakafin zai zama na ba za su samu, ba su kama
Eh.
Mm.
da shi cutan shi rotavirus ɗin ba.
To likita, bari mu koma baya kaɗan. Misali, menene alamun wato kamuwar yaro da ita cutar wato amai da gudawa, amai, in ce gudawa, alamun wato symptoms ake cewa ko me a turanci?
Eh, to shi kan shi a gudawar symptoms ne.
Mm. Mm.
Shi kan shi gudawa za ka ga yawanci, yauwa, alama ce ta cuta shi kan shi.
Okay. Wato alama ce ta wata cuta daban.
Mm.
To za ka gani ya mutum idan aka zo da yaro da gudawa ɗin,
Okay, to.
Mm.
Mm.
to.
To zaka gani irin ya jikin shi ya bushe hakan nan, wanda shi ma idan aka kai shi gurin likita, shi ma grade grade ne hakan nan, shi bushewan jiki wanda ake cewa dehydration.
Eh. Na'am.
To dama shi ne mafi aksarin abin da yake faruwa idan yaro ya fara gudawa. So kuma shi ne ake preventing faruwan shi, saboda shi yana da illa sosai, saboda wani lokacin zaka ga yana taɓa koda, a ce kodan yaro hakan nan, yana sa yaro ya yi losing consciousness.
Eh.
Energy ko mai ƙarfi.
Something like kamar haka dai haka.
Eh.
So zaka ga to shi kan shi gaskiya diarrhea symptoms ne kuma na diseases da yawa.
Na'am, yanzu kamar a yadda kika faɗa yana rage nauyi ko makamancin haka.
Okay.
Za ki ga misali kamar mu da ba likitoci ba muna gani a asibitoci kamar wani abu ɗan kwano haka ana ɗora yaro saboda auna nauyinsa. To wannan auna nauyin shi ne yake nuna cewa yaron nauyinsa ya ragu ko kuma me ake nufi? Sannan kuma idan hakan ne nauyin ya ragu, to ana ƙara auna shi ne bayan ya samu lafiya ko kuma in aka mai wannan awon dai shi kenan ta ƙare?
To shi dai auna yaro da ake yi a asibiti ina ga saboda dalilai zuwa biyu haka. Farkon dalili shine ka san ko yaro kowane development ɗin shi, kowane girma idan ya kai, akwai abin da ya kamata yaro ya kai a wannan lokacin,
Girma, eh.
Na'am.
kuma akwai kamata nauyinsa ya ka eh.
Ya kamata ya zama kaza.
So farko ana gwada shi, idan aka gwada nauyin shi sai a haɗa da yaro a wannan shekaru irin nauyinsa haka ya kamata ya zama.
Mm.
So idan nauyin ba haka ba ne ko idan ya ragu da yawa, kaga akwai matsala.
Mm.
In kuma ya ƙaru shi ma da yawa, shi ma matsala ne.
Eh.
Shi ma akwai matsala.
Sai kuma ana gwada yaro, nauyin yaro saboda maganin da za a ba ma yaro. So saboda shi ma magani ko kuma allura ana yin shi ne by nauyin yaro.
Mhm.
To shi yasa ake gwada yaro a asibiti.
To. Lallai wannan sabon abu ne na taɓa ji a duniyar nan.
Lallai ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya dai kam.
Tunda a ce nauyi ma za a iya amfani da shi wajen ba wa mutum maganin da ya dace.
Eh, za a iya gwada shi. Eh,
Ka gani ban taɓa sani ba sai yanzu gaskiya ne.
eh, gaskiya ne. To wannan kuma zai kai ni ga wata tambaya. A misali kamar ruwan gishiri ko ORS da kin faɗa.
Mm.
Akwai ƙayyadaddun shekaru da ake bai wa yaro, idan ya kai shekara kaza ba za a ba shi ba, sai dai a ba shi magani, ko kuma dai a kowane lokaci za a iya bai wa yaro har misalin ɗan shekara 5 ko shekara 10 misali?
Shi ORS gaskiya bai da limitation ɗin shekara.
Okay.
Mm.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, har tsofi ma suna iya sha.
To duk ɗaya.
Suna iya sha, eh.
Mhm.
Ok, kamar a matsayin shi a matsayin drip yake ko kuma dai yaya bambancin su yake da drip misali?
Shi ORS za ka gani ruwa ne haka za a ringa ba ma yaro ya ringa sha, wanda zai ringa masa amfani, zai yi maintaining ruwan da ke jikin yaron da kuma wasu abubuwa masu amfani da yaron ya yi losing.
Mm.
So shi kuma drip kaga shi kuma ana badawa ne as magani.
Magani, eh.
Ehe.
Eh, saboda kaga drip ɗin ma kala kala ne. Wani lokacin zaka ga ruwa ne dai haka nan wanda zai ƙara rehydrating, zai ƙara sa ma jikin mutum ruwa.
Shi eh ruwa.
Wani lokacin kuma zaka ga magani ne wanda ba zai yiwu a ba mutum ta baki ba ko kuma ta allura, dole sai ta
Ehe. Eh.
Sai dai a ba shi ta drip ɗin kenan.
drip ɗin.
To lallai.
To.
To a yanzu kamar misali a kin ga ƙasashenmu na Afirka kamar yadda muke ciki na gurɓacewar abubuwa da yawa muna buƙatar su da yawa sosai da sosai.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu akwai wani hoɓɓasa da malaman lafiya za su iya yi wajen kare ko kuma faɗakar da mutane wajen kula da 'ya'yansu kar irin waɗannan cututtukan su ringa haifuwa a gare su.
Cututtuka su dinga.
Kamar misali za ki ga idan mace ta yi wanke-wanke kawai zuwa take ta ajiye kwanukan guri ba ta da tabbacin cewa ƙuda yana hawa ko da sauran irin waɗannan abubuwan.
Tsafta.
Eh to gaskiya ya kamata a ce kuma na ga kaman su malaman lafiya suna gaskiya suna bakin iya ƙoƙarinsu.
Mm.
Don yanzu za ka gani mace ta kawo yaronta asibiti yana gudawa yana waye. So nan za ka ga suna musu bayanin abin da ya kamata su yi da wanda kuma bai kamata su yi ba.
Mm.
Kuma ka ga shi tsaftan nan shine ma a ce ginshiƙin komai da komai.
Mm.
So idan za ka ga idan guri haka nan bai da kyau ko kuma za ka ga dole zai samu kamar irin abin da zai sa mutum ya kamu da cuta.
Eh.
Irin kaga idan guri na da datti nan zai iya accumulating ɗin abubuwan da za su saka ma mutum cuta. Amma idan guri kaga da tsafta an gyara guri, to shi kanshi samun cutan zai ɗan ragu.
Eh, ƙwarai da gaske.
So za ka gani su za ka ga malaman lafiya dai suna Iya bakin ƙoƙarin su suna faɗakar da mata especially akan yadda za su kula da yaransu. Kuma ya kamata su ma matan su sa ido akan duk abubuwan. Wani lokacin ma ba ma a cikin gida ba, yaro ana fita da shi hakan nan, so a san inda ake kai shi. Wani lokacin ma irin yaro idan ya ɗan fara zuwa ko makaranta hakan nan, irin su pre-nursery su waye, zaka ga a can ma.
Yana ƙarami.
To ya kamata iyaye su kula su ma, irin su makaranta da kuma inda ake kai yara, su ma su ringa kula da wa'innan abubuwan saboda lafiyan yaro.
Wato tsafta tana ɗaya daga cikin wato a rigakafin kamuwa da ko rigakafin ita cutar gudawa kanta. Amma wannan kuma ya kai mu ga wata tambaya daban wanda za mu tar wani lokaci annoba, ita gudawa kanta annoba, aiwa, annoba ce take faɗuwa a kamar misali gari haka ko wani abun nan. Amma mun ɗauko wannan tambayar kuma sai dai kash, lokaci ya yi mana halin shi, Malam Awwal.
To kamar yadda muka tattauna da likita akan cutar amai da gudawa, ko kuma mu ce gudawa wacce ake kira da diarrhoea, shine ya kawo mu ƙarshen a wannan zango, ko kuma mu ce wannan ɗan yanki a cikin shirye-shiryenmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa da ke zuwa muku daga nan tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum da ƙasar Sudan. Mun tattauna da likita akan ita gudawa da dukkan abubuwan da suke jawo gudawa da dai sauransu. Mun yi tattaunawa mai fa'ida sosai da sosai, da fatan an amfana da abin da likita ta gaya mana, sannan kuma za a kiyaye, saboda idan kunne ya ji, gangan jiki gaba ɗaya ya tsira, in ji Bahaushe.
Gangan jiki ya tsira, ko wance da gangan jiki ya tsira.
To a kasance da mu domin jin abin da zai zo nan gaba, amma fa bayan mun ɗan shakata da waƙa sannan za mu dawo.